Masu bibiyar GTR Hausa, albishirinku, nan kafa za ta fara kawo muku tattaunawa ta musamman ta cikin wani ƙwarya-ƙwaryar shiri mai taken "Rayuwa sai da magani", da za mu dinga tattaunawa da Dr. Yakubu Maigida Kachako, da za ku dinga ganin yadda yake tambihi tare da taza da tsifa akan abin da ya shafi harkar lafiya mataki na daure, kuma dai ga ɗanɗano jararrabo.
Ai abincin ɗan adam shine maganin ɗan adam. Mafiya yawa abincin da muke ci ai shi ke zama mana magani, kuma shi ke taimaka garkuwar jiki, shi ke raya jikin, shi ke samar da abin da ake buƙata. Illa babban abin da ke jawo mana matsaloli a cikin rayuwarmu shine ba mu san yaya za mu tsara abincin da za mu ci ba. Ibn Qayyim a cikin Tibbun Nabawi cewa yayi kiwon lafiya yana ƙarƙashin abubuwa kamar haka: tsara abinci, tsara abin sha, tsara makwanci, tsara bacci, tsara farkawa daga bacci, samun shaƙar iska mai kyau da walwala da ban shi ne kiwon lafiya. Amma yanzu ina mafita dangane da abin da muke? Saboda haka muna cin abin da ba mu san ya yake ba. Da yawa abubuwan da suke taimakon mu a cikin harkar lafiyar mu ba ma lura da su. Ka ɗauki abincin da Bahaushe ya zama tun asali yana ci, ɗauki kukar miya. Kukar miya na ɗaya daga cikin abin da ke taimakawa rayuwar ɗan adam har zuwa yanzu, tun daga da har zuwa yanzu. Domin kukar miya ita ke taimakawa wajen kashe gubar da muke cikin abinci da muka ci ba mu sani ba. Kukar miya tana daga cikin abin da take taimaka mana wajen taimakawa harkar gudanar jini a jikinmu. Kukar miya tana taimakawa wajen gyara hanji da kashe cututtukan cikin hanji. Kukar miya na daga cikin abin da ke taimaka mana wajen ƙara mana kaifin basira da kaifin ƙwaƙwalwa. Kukar miya tana magance mana matsaloli da yawa. Kai, da Bahaushe ma idan muka zo za mu ci tuwo, kakanninmu da an ga irin wajen kaɗa miyan nan wata kuka bata narke ba, za a ce haɗiye ta, maganin baki ce. Saboda haka su Hausawa sun yi imanin cewa wato a cikin cutukan da ke damun ɗan adam akwai baki, akwai kambun ido, akwai ƙetara, akwai sihiri, akwai maita, akwai duka waɗannan akwai su. To daga cikin kukan da ka zo ka ga wannan ƙullun yayi ƙulli a cikin ya ce ma haɗiye, ai wannan maganin baki ce. To waɗannan su ne abubuwan da aka taso, kuma su za mu kalla, za mu gina abubuwan mu insha Allah.
Masu kallon mu, ku dinga kasancewa da mu a safiyar kowace Juma'a domin kallon wannan shiri daga wannan kafa ta GTR Hausa.